Labarin zuciya, zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5 Dala Muryar Zamani.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya, da laifin muta ce amma ta take mikiya, domin ni na sani na waje ya fi na rijiya.
To masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labarin zuciya, wanda masu iya magana kan ci a tambayi fuska. Shirin labarin zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ne ya ɗauki nauyin kawo muku shirin. Sunana Murtala Abdullahi Ɗan Sudu. Idan kuma za ku iya tunawa, har yanzu muna cikin littafin nan mai suna Da Wa Na Dace, wallafar Khadija A. Kyauta, matar Mustapha Abubakar Ibrahim. Idan kuma za ku iya tunawa, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne a daidai inda Nusaiba ta tambaya Anti Salima cewa, shin ko za a yi mata girki ne? Ta ɗago kai a fusace ta ce, bar shi, ke ma ba na buƙatar girkin naki, ku fice min daga gidana. Nusaiba ta yi wata zabura ta ce, lafiya, me ya faru Anti Salima? Ta miƙe tsaye cikin sauti ce, au, sai wani abu ya faru zan ce a bar min gidana? Eh, to haka kawai na yi ra'ayi, kuma ina tabbatar miki Nusaiba, tana mai nuna ta da ɗan yatsanta ta ce, muddin ba za ki dinga shigo min gidan nan ke kaɗai ba, to ba na buƙatar ganin ki a cikin gidana da wani kwashe-kwashe. Ke ko kunyar yawo da shegiya ma ba ki yi? Ko da yake ba laifinki ba ne, laifin tsohonki ne da ya yarda ya ajiye asara a gidansa. Don haka duk inda babu halak, to arziki baya zama. Don haka ka shaidina na ƙarshe a gunki shine kar ku kuma tako man gida, don ina son ɗorewa arziki a gidana. To anan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Nusaiba ta saki baki da ido tana jin abin kamar almara, ta ce, ni ko Anti Salima, yaushe za a yi zaman lafiya da ke ne? Haba haba, wannan abu yayi yawa, ko dan kina ganin ita Suhaila tana rabuwa da ke ne? Ba fa tsoronki take ji ba, tana dai duba matsayin wanda ya ajiye ki ne ba. Cikin fushi da ciwon abin da ta take maganar, Salima ta zaburo kanta. To sannu uwata, kin gama tsine mun din? To bari in sanar da ke, daga iyayen naki biyu da suka kawo ki duniya, kawo ke kanki da suka haifa a cikin gidan, wanda kika zo ta ƙarshe, babu mai tsaida ni ya gaya min maganar da ransa yake so, balle kuma wata ƴar kwararo da zaki ce ba shakka ta take yi ba. To dan Allah in ji duka a jikina. Da matso tana mai kusantar Suhaila. Ki bugen na ce isasshiya, ko kuma ke da ƴar koren taki ku haɗu ku kashe ni. Sai bata taɗe baki tana mai nuna ta da leɓe ta ce, an dai girman kwabo wallahi, abin da kike yi ko tsari babu, wallahi sai dai a miki fatan shirya. Ai kuwa ta kamo hannuna ta ce, sista tashi mu tafi. Na miƙe ina gyaran lullubin kaina, kana na ɗago, na dubi Salima ne wani murmushi na ƙarin takaici, na kuma kalle ta a tsakiyar ido. Ta wani dallomin harara, na kuma yi murmushi a karo na biyu, na buɗe baki na ce, ki fa yi haƙuri, mun zo mun sa ki ciwon maƙogaro, amma don Allah ki rage hayaniya, zai haifar miki da hypertension. Sista zo mu wuce. Makaranka ya dan ficewa daga falon, ba mu yi aune ba, sai jin shaƙa na yi a wuyana. Nusaiba ta shiga kicikicin ƙwace ni, ai kam ita ma Nusaiba sai jin mare ta yi. Cikin ihu take kirarin, wallahi sai ta kashe ni, tunda har ni ƴar kwararo wadda babata ta haife ni a yawon bariki, na kai matsayin da zan faɗa mata magana. Ai ni ko kaɗan ma ban yi ƙoƙarin ƙwatar kaina ba, na rabu da ita don ganin inda ƙarfinta zai ƙare. Na san ko banza Salima ba za ta tsinci wani abu a jikina ba. Nusaiba da ke dafa da kunci ta yi hanzarin fito da waya tana faɗin, bari na kira wanda ya isa da ke, shi ɗin ya zo kya saki ‘'yar mutane. Ai koge zauma ba ta yi ba, in banda duka da take kai min kafa da hannu tana hargowa. A faɗawa duk wanda za a faɗawa, don ba wanda ya isa ya kwaci wannan makirar daga hannuna. Ai kamar haɗin baki wayar na shiga, sai ma ya dako sallama game da shigowa da azama ya ƙaraso. Subhanallahi, ke me haka? Cikin hanzari ya fizge ni daga hannunta ya ce, wannan wani irin hauka ne Salima? Yadda ka san ana kuma angiza ta, ai sai ta kuma yau kaina game da shaƙo ni cikin zafin nama ya angiza ta, bayan ta ya haɗu da kujera, ya kuma binta ya daddalla mata mari yana faɗin. Aikin banza aikin wofi, me haka?
Eh, me haka kike yi? Sai ka ce wata dabba. Me na wannan bala'in ne, eh? Ya yi tambayar yana kallon Nusaiba. Cikin dauriyar zuciya ta zayyane masa duk yadda aka yi, cikin tsananin fushi ya yi kan Salima da ke durƙushe tana sharɓar kuka, yana zazzabga mata mari. Wai ke yaushe zaki hankali ne, eh? To na gaji, na gaji da halinki, kullum cikin tashin hankali da fitina. Sai ka ce karya, ba kya ganin mutunci na da ƴan uwana, eh? Abin naki ya dawo kan har iyayena ma? To wallahi a hirɗinki. Kin yi kuskure, zan iya jurar komai daga wajenki, amma banda taɓa iyayena, banza butulu. Iyayen da suka tsaya don cimma burinki a kaina, amma su suka zama abin zagi a wajenki, har kina kirarin cewa Suhaila shegiya ce? To ina ja miki kunne, da kin yi na farko kin yi na ƙarshe, muddin na kuma kama ki kina faɗan waɗannan kalaman, hukuncin da zan yi miki wallahi ba zai yi kyau ba. Da wani zabura ta miƙe, fuskar ta kace-kace da hawaye, ta ce, har akwai wani hukunci akan abin da ya zama gaskiya? Ni na yi zaton idan kana ni faɗa mata shegiya, ai dubu ne za su kira ta da wannan sunan. Da hanzari ya katse ta, ya ce mata, miliyan ma su faɗa mata mana, amma ba na son in ji daga bakinki, kuma ina shaida miki, ina ƙara shaida miki, Suhaila ya ce kamar kowa, wallahi har ta fi ki salsala, ta fi ki salsalar dangi da kuma tushe mai kyau. Haka ne fa, tunda ka bi malamai sun faɗa maka, kuma wannan ba matsala ta bace ba, gida dai gidana ne, don haka ina da ikon da zan ce kar a shigo min gidana, kuma ‘'ya'yan ta amsa sunanta ‘'yar halak, to kar na sake ganin kafarta a cikin gidan nan, kuma ina shaida miki, ki daina farin ciki akan marin da kika ga mijina ya mun. Suhaila, bana yafiya, ki jirayi hukunci ko nan da shekaru 10 ne. Sai ba ta caraf ta ce, Allah ya fi ki. Ankul shi ma ya ce, to me ma ta isa ta yi, kuma da yake kuraren gida gida gida, ai na Suhaila ne, wannan kuwa ko fulawar gidan nan ta shaida haka, dan haka Suhaila tana nan, za kuma ta shigo cikin wannan gida nan ba da jimawa ba. Sakarya kawai, kin yi zaton zan zauna da abin da zuciyata ba ta so ne? Ai wallahi kin yi kaɗan, sai na kawo farin cikin zuciyata. Ai ko cikin fushi ta ce, Fat, in ka cika kai ɗan halak ne, dan Allah a yau ka kawo Suhaila a matsayin matarka, sha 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 kawai. Baka san na san komai dangane da lamarin auren naku ba, waɗanne daƙiƙan iyaye ne za su yarda su haɗa jini da mugun iri kamar ta? Yarinyar da sai da ka gama tambaɗewa da ita a waje, eh, duk mutanen unguwa waye bai san kana neman ta ba, ciki nawa aka zubar mata naka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da dinga maimaitawa ba adadi jin furucin da ke fitowa daga bakin Anti Salima. Kirji na ko wani irin bugawa yake yi da ƙarfi pat pat, kamar zai tsage zuciyata ta fito waje. Ankul ko hannu bibi na ga ya sa ya dafe kai, Nasifa ma hawaye take yi, ni kuma ba kukan sai zogi zuciyata take yi. Ita kuwa Anti Salima masifar ta kawai take ta zubawa su san ranta. Babu kodara a cikin ranta, duk abin da ya zo bakin ta furtawa take ta yi. Wata kalma da ta faɗi ta gigita ankul, wai cewa ko Abuja da ya taho da ni cikinsa ne a tare da ni. Ankul yana ɗagowa sai hawaye shaɓe-shaɓe, cikin da kakkiyar murya irin ta cikakken namiji ya daka mata tsawa. Ke banza, ya ishe ki haka. Duk na gama fahimtar inda kika dosa. Gwanda da Allah ya sa kika nuna min zallar halinki tun kafin tafiyar mata nisa. Dan na fuskanci ke baki da hankali, jahila ce, mai ƙarancin hankali. Dan haka na sauwaƙe miki, ba zan iya zama da ke ba. Ki je in kin gama zaman idda iyayenki su yi miki maganin haukan da yake damunki. Kina ya ɗaurawa jin cewa ankul ya saki matarsa a kaina, ita ko Anti Salima firgicewa ta yi tamkar mahaukaciya ta zame mana. Ka sake ni Fat! Ai sai kawai ta ƙwalla ƙara ta zube a wajen. Ko sauraron ta ma ankul bai yi ba, ya yi hanzarin barin gidan. To ni ma abin da ya faru da Anti Salima ne yake shirin faruwa da ni. Dan ji ne numfashi na ya tsaya cak, ya ƙi gaba, ya ƙi baya. Ina daga tsaye na silale na zauna, da sai ba da ke tsaye ta yau kaina tana faɗin, lafiya Suhaila? Ya dinga ƙoƙarin yi mata magana na kasa, ai sai ji ne tana kiran inna lillahi, jini ne yake fita daga jikinta, jini? Na maimaita a raina, ai sai ganin wani duhu na ya gifta tsakanin idanuwa na, take na daina fahimtar komai, da sai ba kuwa kira take, sassa, ya zame da ita, kar ta je ta rasa ranta fa, jinin da take zubarwa yayi yawa fa. Ai fahimtar da ta yi nima ɗin matacciya ce, ba mu da bambanci, sai ta ƙara rikicewa. Na shiga uku, ta ce cikin kuka, da azama ta fice daga cikin gidan. Mai gadi ta kira, shi kuma cewa ke lafiya, bata ma amsa masa ba, bata ma san yana yi ba. Ai gida ta nufa. Alhaji da Hajiya suna zaune a falo, ta shiga wurjanjan ba mayafi a kan ta balle takalmi. Duk suka miƙe a razane, lafiya na sai ba?
Hajiya ta faɗa tana rawar murya, sai a lokacin da sai bata fashe da kuka. Hajiya, ku taimaka, Anti Salima sai jini take zubarwa, ita ma Suhaila ta zube ba numfashi. Alhaji ya ce, subhanallahi, me ya kawo hakan? Ai bai jira amsa ba ya ce wa Hajiya, miƙo min makullin mota, ki zo mu ci. Cikin hanzari Hajiya ta zaburo mayafi gami da makullin mota suka fice. Suna isa Hajiya ta kuma rikirkicewa da yanayin da ta same mu a ciki. Cikin hanzari aka saka mu a cikin mota sai asibiti. Suna zuwa nan da nan likitoci suka shiga aikin gaggawa a kansu bayan sun kwantarwa da Alhaji da Hajiya hankali akan in Allah ya yarda za su shawo kan matsalar yanzu yanzu nan. Alhaji sai faman zagaye harabar wajen yake da sauri, wani farin likita ya fito ya nufo wajen Alhaji yana faɗin, Alhaji, muna buƙatar jini yanzu nan aƙalla leda 4 zuwa 5. Alhaji ya kuma shiga wani rikicin, To ba komai, mu je sai a ɗibi nawa ko? Likitan ya ɗan duba Alhaji ya ce, ai ina ganin bai zama lalle naka yayi ba, da dai ka samo wasu in nakan bai yi ba, sai a duba, wato sai a ɗiba, tunda cikin hanzari muke son shi, dan in aka wuce awa 2 komai yana iya faruwa da ita, jinin da ta zubar ya wuce yadda ake tunani. Alhaji ya ce, to ba matsala, bari na nemo mijinta a waya da kuma ‘'yan uwansa su ƙaraso. Wayar Fahad ya nema, ya yi sa'a ta shiga yana ɗagawa ya ce, ka yi hanzarin zuwa asibiti, muna tare da iyalinka, kuma ana buƙatar jini, kar ka ɗau tsawon lokaci baka ƙaraso ba, dan da hanzari ake son jinin. Daga Fahad Umar ya nema, shi ma ya ce masa, gashi nan zuwa. Cikin gaggawa duk suka ƙaraso, zuciyar Fahad cike da zulumin yadda zai tarar da iyayen nasa. Akasin haka ya gani, dan cikin tausayawa ma Hajiya ke ce masa, Alhaji ƙarami, haƙuri za ka yi da abin da Allah ya rubuto maka. Ka je gurin ɗaukar jinin ko Allah zai sa a dace naka yayi. Wajen farko jinin Alhaji ya daidai da nata, haka nan na Fahad. Umar ko nashi A ne, ita ko O ne. Dan haka na Alhaji leda biyu aka ɗiba, haka nan na Fahad nan take, su ma aka ba su gado, dan su ma su yi jinya. Cikin ikon Allah Suhaila ta farka, amma a gigice ba cikin hayyacinta ba, dan haka suka yi mata allura biyu, duk ta bacci ce, domin ta samu nutsuwar kwakwalwarta. Bayan wasu ‘'yan awanni Alhaji Fahad suka dawo cikin hayyacinsu kamar ba ɗebi jini a tare da su ba, babban likitan ya sa aka kirawo Alhaji ofishinsa, ya shiga yi masa bayani akan marasa lafiyar, inda aka gano Suhaila tsoro ne da ɓacin rai ya haddasa mata wannan dogon suman da ta yi, inda ya ce lallai sai an lura da ita, a guji kuma abin da zai dinga ƙona mata zuciya. Faruwar hakan ko da yaushe zai iya kawo mata matsalar hawan jini da ciwon zuciya. Kana likitan ya rufe fayil ɗin na Suhaila game da miƙa wa Alhaji. Cikin sanyin jiki Alhaji ya karɓa ya riƙe, sai fayil ɗin Salima wacce ta samu zubewar ciki. Hakan ita ma ya nuna firgicewa ce ta kawo mata, da kuma lalurar hawan jini da take da shi, wanda har ya kai yayi hawan da ba a son mutum ya samu kanshi a ciki, nan ma yayi gargaɗi ne da kuma shawara akan kula da lafiyarta, don ko da yaushe zuciyarta na gab da samun matsala. Bayan wannan bayani daga bakin likita, sai kuma magunguna game da allurai da ledojin ruwa da aka rubuta domin a yi wa marasa lafiyan amfani da su. A saɓala Alhaji ya fito daga cikin ofis ɗin, zuciyarsa cike da tunanin abubuwan da likita ya faɗa masa. Yana fitowa, Hajiya ta tare shi, ita ma jikinta ya yi sanyi da yanayin da ta ga fitowar mijin nata. Bai bari ta yi masa wata tambaya ba, ya shiga zayyano mata bayanin da likitan ya yi masa. Ita ma ruɗani ta shiga, to me kawo wa yaran nan waɗannan cututtuka haka? Ya ce, abin da ya kamata mu sani kenan, amma yana ganin koma meye daga bakin Nusaiba ya dace mu ci, tunda ita tana tare da su a lokacin da abin ya faru. Kuma ni abin da yake bani tsoro ma da kika ce lafiya ƙalau Suhaila ta bar gida. Hajiya ta ce ƙwarai kuwa, dan babu abin da yake damunta, kuma shi ma Alhaji ƙaramin baya tare da su balle a ji ko yana da masaniya. Alhaji ya dafe kai ya ce kamata ya bar wannan maganar sai Allah ya ba su lafiya in mun koma gida tukunna. Ai hakan ina ga zai fi ko? Ya maganar yana duban Hajiya. Hajiya ta ce in haka din zai Alhaji, amma dan Allah ka kwantar da hankalinka, kaga kai ma ba kalau kake ba, yanzu ma kamata yi ka koma gida ka huta. Ya ce haka za a yi, dan yanzu haka ma jiri nake ji, amma ke ki zauna a wajen nasu. Ta ce a'a Alhaji, mu je tare kawai, in ya so Nabila da Fatima sun taho, kaga ma ga Yusra, kuma likitan ya ce Suhaila za ta iya kaiwa gobe bata farfaɗo ba, dan allurar da aka yi mata mai ƙarfi ce. Ita ma Salimar ba mu da tabbacin farkawarta a yanzu, dan haka mu je kawai, in na barka ka tafi kai kaɗai, waye zai kular min da kai? Ya ɗan yi murmushi ya ce Hajiya kenan, to na gode da kulawarki a gare ni. A can ɗaya ɓangaren shi ko Fahad, abu ne a cunkushe a ransa, ya rasa yadda ma zai yi ya furta, ko yaya ne ya ji sauƙin abin da ke damunsa.
Ko ya tausaya wa Salima halin da ta tsinci kanta a ciki a yanzu, sai dai ko kaɗan baya jin sha'awar zai iya komowa da ita cikin rayuwarsa. Zama kam shi da ita an yi an gama, in Allah ya yarda ba zai zo ya tilasta wa zuciyarsa haƙurin zama da ita ba. Kuma sannan in ya zauna da ita ma ba wani kwanciyar hankali zai samu daga wajenta ba. Ko wani ne can gefe ya jefe shi da irin wannan ƙazafi, to fa tabbas ko wata ce za ta raba su da shi. Wata zuciyar ta ce, haukan kishi ne kawai yasa ta aikata hakan. To ta je ta yi a gidan wani, ni kan ba zan iya ɗaukar wannan kishin ba. Da wannan tunani da ya ajiye a ransa zai tunkari iyayensa da cewar zama fashi da Salima ya ƙare. Washe gari kuwa cikin yardar Allah duk suka dawo hayyacinsu, barin masu haila wacce idan ka cire rashin ƙarfin jiki babu abin da yake damunta. Ita ko Salima ta tashi ne amma jikin sai a hankali. Tun farkawar Haila cikin dare dab da asuba take ta zubar da hawaye, tambayar duniya Yusra ta yi mata don jin dalilin kukan, amma ƙenene ta ƙi magana. Ganin haka ya sanya Yusra kiran likita don duba ta, amma duk aune-aunensa ya gano lafiya ƙalau take, babu wata matsala tattare da ita. Nan ya shiga lallashinta akan ta yi haƙuri ta danne duk abin da yake damunta. Yawaita yin kukan nata zai ya haifar mata da wata cutar daban. Bayan fitar ta Yusra ta yi mata nasiha da yarda da kaddara a duk halin da ta shiga. Ta so jin yadda cutar ta kama ta farar ɗaya, amma Suhaila ta yi buris da ita, tilas ta ja bakinta ta tsoki. Haka nan Safiya ta riske su, zuwan su Hajiya da Alhaji ya sanya ta yi shiru da kukan da take, amma hawaye bai bar idanuwanta ba. Duk suka yi mata ya jiki, kana suka nuna farin cikin su akan yadda suka zo suka samu jikin nasu yayi sauƙi. To ita ma Salima tana halin da Suhaila take ciki, daga ta tuno ai Fahad ya sake ta sai ta kuma rikicewa. Kwanan su biyu suna karɓar magani a lokacin kuwa duk babu wanda jikinta bai yi kyau ba. Aƙalla shigar Fahad wajen Suhaila ba zai ƙirgu ba, amma ko kaɗan bai leƙa inda Salima take ba. Tun sa'ilin da aka kawo su asibitin, Hajiya tana lura da hakan sarai, kuma ta san akwai wani abu a ƙasa. Har Alhaji ta faɗa wa maganar, sai ya ce ta rabu da shi, maga iya gudun ruwansa, ai wannan shirme ne, matarka tana kwance amma baka damu da kaga yadda jikin nata yake ba. Daga sun ba su sallama gida duk zamu je da su, zan ji inda aka kwana in akwai wani ma abun a ƙasa. Hajiya ce a wajen Salima, ita ko Anti Yusra tana wajen Suhaila, sai kuma ‘'yan matan da suke kawo abinci. Da sai bakotun da aka yi wannan abu ba ta da wani sukuni, kullum cikin tunanin kar Hajiya ta tsiye ta don jin yadda abin yawa kana take. Ta fi son su ji daga bakin mai gayya mai aiki, wato Fahad. Cikin kuka Salima ta nemi mahaifiyarta tana faɗa mata cewa tana kwance a asibiti ta yi bari, don Allah ta so. Gwaggwa wata shiga kwantar mata da hankali kuma ta ce, in Allah ya yarda gobe tana nan zuwa. Da aka zuciyar Salima ta ɗan fara yin sanyi don ta san zuwan gwaggon zai iya sawa Fahad ya maida ita ko ta halin kaka, don in tana ƙaunar mutuwarta to tana son ta rabu da Fahad. Don haka ko da yake ta shiga mawuyacin hali ba za ta iya daina son Fahad ba, shine a rayuwarta. In ko ya ce ba zai maida ita ba, to fa ba ta da sauran rayuwa mai daɗi a nan gaba. Cikin kwana 2 da yammaci, likita ya ba su sallama, don haka suka ranka ya sai gida. Kasancewar dare ya ratsa, a lokacin da suka iso sai Alhaji ya ce, Allah ya kai mu safiya, ya yi maganar da zai yi. Washe gari da misalin ƙarfe 10, Gwaggwa Hauwa ta yi wa gidan tsinke, mamakin zuwan ta ya kashe kowa, dan ba su kawo ta san da rashin lafiyar Salima ba. Hajiya ta shiga yi mata lalemar habin da zuwan mutanen Katsina. Bayan sun gaisa, Gwaggwa Hauwa ta yi kicin kicin da rai, ta gyara zama tana duban Hajiya ta ce, wato Hajiya Karima, abin da kika yi kin kyauta a naki tunanin? Hajiya ta yi kasaƙe tana kallanta ta ce, lafiya me ya faru da zaki ce haka? Gwaggwa Hauwa ta ce, kya ce haka mana, yanzu a ce Salima ta kwanta haka har tsawon kwanaki 2, amma ba a sanar da ni ba, sai da yarinyar nan ta ga haza, ta ga za ta rasa ranta sannan ita ta kira ni ta gaya min, me yake nufi da hakan? Kina son sai ta mutu sannan za a sanar da ni? Hajiya ta ce, dan Allah ya isa ka gwaggon yara, kasancewar haka take kiranta. Wannan ai ba magana kike ba, yanzu Salima ko ba ta auren Alhaji Karami, ai ‘'yata ce, zan iya tsayawa a duk lamuranta. To me amfanin ku sani? Ko da kika zo ma, ai ba maganin cutar zaki mata ba. In ce abin alkhairi ake zumuɗin sanarwa mutane ba na tsiya ba. Eh, haba dan Allah gwaggon yara, ki sani fa kin girma, ki bar irin waɗannan abubuwan. Ita ma kuma Salimar ai bata kyauta ba, tunda ta ga ba a kira ki an faɗa miki ba, me nata na kiran ki ta wani sanar da ki ta yi bari eh? Hajiya ta shiga sassauta murya. To ki dai yi haƙuri in dai ranki ya ɓaci akan haka.
Salima ma ta ji sauƙi dan har an sallamo ta, yanzu haka ma tana cikin gidan nan. Maganin bacci ta sha tun jiya, bai sake ta ba shine, amma bari in taso miki ita. Ta miƙe tana cewa, dan uwanki ma yana nan bai fita ba, sai ki hau ku gaisa kafin in taso miki ita. Hajiya na barin falon Gwaggo Hauwa ta bi ta da wata muguwar harara. Muguwa makira. Alkadarinki ya karye a cikin gidan nan, ke da munafikin mijin naki duk a hannuna kuke. Gwaggo Hauwa ta faɗi a fili. Wajen minti 5 ta ɗiba tana sake-saken cin mutuncin da za ta yi kafin ta komo inda ta fito, ba ta kuma da niyyar hawa saman don gaida alhajin. A ranta ta ce, ai ba maula na zoyi ba, balle har in tafi neman mu gaisa da shi. In ya gaji ya sakko min gaisa. Tana nan zaune ta cika ta yi fam. Fati ya doka sallama ya shigo cikin falon, da hanzari ta ɗago kai tana kallon shi, shi ma jikinsa ya sanyi daga nan nata. Nan take zuciyarsa ta fara harbawa, ya ƙago murmushi da ƙyar yana gaishe ta. Ita ma cikin sakin fuska take yi masa ya mai jiki, sannan ta yi masa jajen ɓarin da Salima ta yi. Ya cika da mamakin yadda ta karɓe shi, aka san abin da ya zata, da aka ya ja ƙafarsa ya yi sama gurin Alhaji. Yana zuwa suka sauko tare da Alhajin, shi ma Alhajin ya yi mamakin ganinta. Ta zamo daga kan kujerar da take zaune tana gaishe shi.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya mita 88.5 Dala muryar zamani.
To masu sauraro, za mu ɗaga aya a nan, sai kuma a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. Kafin wannan lokacin, a madadin shugaban sashen shirye-shirye ta wannan gida, Asma'u Sadiq Baby Nice, sai kuma shugaban gidan rediyon Ahmad Garzali Yakubu, ni Murtala Abdullahi Dan Sudu nake cewa wassalamu alaikum.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya, da laifin ta mace amma ta take mikiya, domin ni na sani na waje ya fi na rijiya.